Assalamu alaikum warahmatullahi. ‘Yan uwa masu albarka, wata ‘yar guntuwar kissa ce musamman ga ‘yan uwa mata. Akwai wata mata da Allah ya mijinta arziki bakin gwargwado, kuma ‘ya'yansu huɗu. Hikima ta Ubangiji, sai Allah ya ma wannan miji rasuwa, sai ya bata da ‘ya'ya guda huɗu. Kun san a wannan zamani idan aka mutu aka bar ‘ya'ya, to za ka da uwa ke ɗawainiya da su. Yau da gobe, yau da gobe, ɗan abin da aka bari sai ya zo ya ƙare. Ta shiga cikin ƙunci da damuwar rayuwa. Kawai sai Allah ya koro mata wani mai arziki bakin gwargwado da rufin asiri, sai suka daidaita yana son ya aure ta. Amma sai ya ce sai ya koma ya yi shawara da matarsa. Da ya koma yake gaya matarsa cewa, to ni fa akwai wani jihadi da taimako da zan yi, akwai wata uwan marayu, ‘ya'yanta huɗu, nake son in aure ta domin mu zauna in kula da ‘ya'yan nan, ko ba komai ma Allah zai kula da namu. Matan nan ta buga kai da ƙasa ta ce, kai kaɗai ne namiji, ko sai kai kaɗai za ka taimaka mata? Lalle ilalla ba za ka yi ba. Shi kenan ya zo ya ce ma wannan mata shi gaskiya sun yi shawara dai ya fasa, ba zai auren nan ba. Rayuwa ta ci gaba ta yi haka. Shi ma bayan ya haifi ‘ya'ya huɗu sai Allah ya mashi rasuwa. Sai zama cewa ‘ya'yan nan uwarsu ke riƙe da su. Tana nan tana nan, ita ma jarabta ta rayuwa sai Allah ya jarabe ta. Ita ma babu, ana cikin matsi na rayuwa. Sai Allah ya tado mata wani mai arziki, shi ma zai aure ta. Mutumin nan yana cewa ya ji ya gani zai aure ta, amma shi ma sharaɗinsa sai ya je ya yi shawara da matarsa. Kawai sai abin da ta yi ma wancan mata na baya sai ya dawo mata. Sai ta tuna irin ƙuncin rayuwar da take yanzu, kuma sai tuna ita ma waccan mata irin wannan ƙuncin ta ji. Sai ta koma tana sallar dare da roƙon Allah da kuka na cewa Allah ya gafarta ma waccan matar ta baya wadda ita ce ta hana mijinta ya aure ta don ya rufa ma 'ya'yanta asiri. Ba wai yanzu tana roƙon Allah ya sa a wannan mata wannan mutumin ta yadda ta amince ita a aure ta don asirin 'ya'yanta da ita ya rufu ba, a'a. Yanzu ta shiga taitayinta, ta gano cikin baƙin ciki da takaicin da waccan mata ta shiga a sakamakon ita ta hana aure ta. Sai ta koma tana yi tsayuwar dare da roƙon Allah ya gafarta ma waccan mata. Bayan an ɗauki kusan wata 6, sai shi wannan mai gida, sai wannan mutum sai ya dawo. Tana dawowa aka yi magana, sai ce ai tun da na je bai wuce wata 2 ba an riga an kama komai, wata tahiya ce ta kama ni ban dawo ba sai yanzu, ai tuni ta amince. To a nan darussan da ke ciki, da ta koma yanzu ta yi taubatun nasuha kuma take roƙon Allah ya gafarta ma waccan, Allah ya dibi dimine ta ya sa wannan ita kuma ta yadda. To muhallin shahid a nan, duk idan ka san ka tura sharri to ka rufe ƙofa. Duk idan ka san kai jiwa ka tabbatar da za ta dawo. To saboda haka wajibi ne abin da ka shuka shi za ka girba. Ba a taɓa manomin da ya shuka gero ya girbi shinkafa ba. To saboda haka mu shuka alkhairi, mu yaɗa alkhairi, mu buɗe hanyoyin alkhairi su samu wani, mu ma zai same mu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.